Na shiga uku, ban san ta ya zan fita daga zargi ba. Ko Allah ka kawo min ɗauki.
Babu wanda yake zargin ki, Fatima.
Baka ji abin da aka ce ba, cewa fa aka yi guba ta ci. Ko ka manta ni ce ne abinci na bata ta ci?
Maran kai daɗe, dan Allah, me yake faruwa da abokina?
Kai za kana da bakin da za ka kira Haidar abokinka?
Kwarai ko abokina ne, ai ba za a taɓa canza mata suna ba.
Matarsa ce ta ci guba a gidansa.
Eh?
Yanzu muka yi waya da shi.
Eh.
Ya ce da Allah mu bashi minti 30 yanzu zai ƙaraso.
To alhamdulillah.
Shikenan.
Ina cikin matsala ne.
Duk girman matsalar da kake ciki bata kai girman wacce zan saka ka a ciki ba idan ka ki amsa kirana.
Ki haƙuri.
Ba zan yi haƙuri ba wallahi a yau, a yanzu kuma wallahi dole sai ka zo ka same ni a gida.
To amma idan kina min barazana irin wannan, ta yaya aurenmu zai tabbata?
Na fahimci ba zan samu abin da nake so ta sauƙin rai ba. Shi yasa na zama maka boss. Ga shaiduna nan, ga waliyai nan. Kai namiji ne, za ka iya nema kanka da kanka aure.
Ina asibiti ne ni da Fatima ba ta da lafiya.
Kafin ka zo kenan ba, amma yanzu kana wurin ɗaurin aurenka.
Aure?
Akaram kalla, bismillah a fara.
Haidar, ka karɓi auren Mufira?
Na amince.
Masha Allah. Za mu baka ita a bisa sadaki 200,000 ajalan bayan biki za ka biya.
Shikenan.
Ka amince?
Na amince.
Jama'a mu cika da addu'a.
Shafa mana. Ya baka shafa ba kuma? Me haka?
Yawwa, ga ta nan. Ga ta nan annamimiya.
Munafukar banza.
Mene? Biki ma san me kika yi ba?
Tafi da ita. You are under arrest.
Me nayi?
Ana zargin ka da miyagun ƙwayoyi.
Ni ban da wata alaƙa da sai da kayan shaye-shaye.
Amaryar Lalle.